Jiya, ƙarshen bidiyo da na jiya, na muku bayani akan yadda za mu tattauna game da rikici da yake shirin barkewa a nan Afirka tsakanin China da kuma Amurka. Wanda wannan rikicin yana daga cikin dalilin da ya sa ita Amurka ta zo ta yi maganar Christian genocide a Najeriya. Wannan dalilin yana daga cikin dalilin da ya sa Amurka a yan kwanakin nan take barazanar cewa duk ƙasar da ta yi ciniki da Iran ko na makamanci haka za a sa mata takunkumi. Bari mu shiga mu tattauna. Wato tun bayan yakin duniya na biyu akwai wani tsari da Amurka ta kirkiro shi, wato SWIFT system. Tsari ne wanda za a ke cinikayyan ƙasa da ƙasa, wanda kuma mafi yawan cinikayyan nan da dala ake yi. Dalilin da yasa a wancan lokacin ya faru, saboda Amurka ta fi kowa ta gold reserve na gold, tana da gold sosai sosai, ta backing ɗin shi da dalar ta zo darajar kuɗin, sai yasa ake cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa. Idan ka duba World Bank, su suke tafiyar da duk wani tsari na jadawalin kuɗaɗe na kowane ƙasa da suke tafiyarwa, abin da ya kamata ka kashe a shekara, abin da bai kamata ka kashe a shekara, da wasu abubuwa makamanta haka. So wannan dalilin yasa Amurka takan iya sa wa ƙasa takunkumi, saboda duk ƙasashe da dala ake amfani. Already ana kan wannan tsari na SWIFT system. Kamar kai ne ka zo ka buɗe GT Bank ko Fidelity ko wani banki, kaga dole ka bi bisa umarnin CBN. Idan CBN tana so ta rufe kuɗin ka, da ta saka wannan bankunan su rufe kuɗin ka da wasu abubuwa makamanta haka, kuma bayan da suka iya su biya. Wannan haka tsari na SWIFT system yake a taƙaice. So a 'yan kwanakin nan, idan ba ku manta ba, kwanaki na taɓa wani muku akan cewa China tana bijiro da wani tsari na ta, wato CIPS. Wannan CIPS din shi ma tsari ne irin wannan SWIFT system, amma kuma wannan karan ya fi SWIFT system inganci. Wanda wannan filin dagan an fara shi ne daga Libya. Wato bankunan China, babban bankin China da kuma na Libya sun yi zama sun tattauna game da yiwuwar amfani da wannan tsarin. Bari mu tattauna kan tsarin kafin mu ci gaba. Shi wannan tsarin da aka bijiro ya fi tsarin SWIFT system na Amurka sauri, sauƙi da wasu abubuwa makamanta haka. Bari ku ji dalili. Wato ƙasashen Afirka sun jima suna ciwo bashi. Wannan bashi da suka jima suke ciwowa ya saka kuɗin ruwa yana yawa. Bashi ne wanda kuɗin ruwansa ya yi yawan da bara ma ka iya biyan bashin ba a ƙarshe, saboda kuɗin ruwan zai zo ya ninka kansa da wasu abubuwa makamanta haka. Duba da haka, Libya suka amince da wannan tsari na CIPS na China da ta zo da shi. Amma bari ku ji inda wani advantage yake a nan Kenya. Kenya ta kasance tana da ana bin ta bashi sosai a Amurka. So wannan tsari na CIPS din ya zo da wani tsari na idan kana so ka biya kuɗaɗen bashinka na dala, baka bukatan sai ka je ka yi canjin dala. Ka san yanzu idan ƙasashe da za ku yi ciniki sai ka je ka canza dala, in da ka tsallake boda ba za ka riƙe kashin dala ya fi 10,000 ba, dokoki da yawa akan dala, wanda ya sa mutane sukan yakan ɗauki lokaci kafin a gudanar da kasuwanci. Wannan dalili kuma wannan CIPS ya addressing ɗinsa. Yanzu zaka iya biyan kuɗi da kuɗin ƙasanka through CIPS kuma a biya ka bashi. Zaka iya biyan kuɗi da yuan. Amma advantage in biyan bashin Amurka da yuan shine idan ka ɗauki kuɗin, yanzu misali Kenya da ake bin ta bashi, sai ta ɗauki bashin sai ta biya da yuan instead da ta biya da dala. Yanzu sai ta bi ta wannan CIPS ɗin da China ta kirkire shi, sai ta biya da yuan. Shi kuma yuan in ka converting ɗinsa, saboda kuɗin ruwansa ba yi da tsauri, sai ya zama Kenya ta samu sauƙi na kuɗin ruwa dala miliyan 215. In ka converting wannan, billions of naira muke magana a Najeriya, ba billion ba, billions of naira. Ka ga lissafin? So kowane shekara Kenya za ta samu saukin dala miliyan 215. Wannan iya wannan raran da za ta samu saukin zai sa ta inganta abubuwa da yawa a ƙasanta. Shin kana ganin wannan abu abu ne da ya kamata a yi maraba da shi ko kuma a guje shi? Haka yana nufin cewa mutane za su rage amfani da dala su dawo amfani da yuan na China. Haka yana nufin cewa takunkumin da Amurka take saka wa ƙasashe through SWIFT system na cinikayyar ƙasa da ƙasa zai zo ƙarshe, saboda za a da amfani da yuan, wanda Najeriya ta fara shiga gaba gaba wurin amfani da wannan tsari na CIPS. Yana daga cikin dalilin da yasa aka fara takun tsaka tsakanin Amurka da kuma Najeriya. Ta iya yiwa wannan na daga cikin dalilin da yasa aka ce za a bankaɗo wani fayil ɗin shugaba Tinubu, ko da a masa barazana ya janye daga wannan tsarin ne ko menene, ba mu sani ba, ba da tabbaci, amma ta iya yiwa. Domin idan kaga Donald Trump ya yi yunkuri irin wannan ya dakatar da kai ko kuma ya barazana ma shugaban ƙasa, to akwai wani abu da ake neman a achieving wanda ba a samu ba. To na farko ka tambayi kanka, gashi daga ƙasashen Afirka ce ta fara yakan dala da yuan, da a da amfani da yuan na cikin kayan kasa da kasa sama da Amurka. Saboda me yasa? Transaction din ya fi sauri, ba za ka tsaya ka samu ka converting kuɗin ka zuwa dala kafin kai ba. In kai amfani da yuan, da ka samu sauƙin biyan bashi cikin sauƙi da araha sama da inda ka yi amfani da dala. Ka gane? Sannan na uku, za ka guje wa maganar takunkumi da Amurka kullum take yawan magana za ta saka takunkumi. Kaga tattalin arzikin Amurka zai samu matsala. Duba da menene yake backing tattalin arzikin Amurka? Petrodollar ne, da mai ne da kuma dala. Wannan mai din kuma yanzu samun shi a arha a yankin Middle East zai zama musu babban ƙalubale, saboda kawayenta a Middle East sun fahimci cewa yanzu Amurka ba za ta ba su kariya ba. Wannan mai da suke ba su a kyautan fa zai tashi. Ga kuma Iran tana kan pushing cewa Amurka ta bar yankin Middle East. Ga kuma Afirka ana ƙoƙarin a canja tunanin mutane su da amfani da yuan instead of dollar.
Me kake tunani zai samu Amurka nan da wasu shekara 2, 3, 4, 5? Wannan dalilin da ya sa Amurka za ta gwammaci a yaƙi kawai da ta faɗi warwas irin wannan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wani sabon tashin hankali ya sake kunno kai cikin al'amuran rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasar Turkiyya ta nemi hukumar tsaron ƙasa da ƙasa akan a kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu kan waɗansu manyan laifuka da kuma zarge-zarge wanda ke da alaƙa da kan ruwan ƙasa da ƙasa. Ƙasar Turkiyya ta zana jan layi tsakaninta da ƙasar Isra'ila, inda Turkiyya ta nemi hukumar tsaron ƙasa da ƙasa akan ta gaggauta kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a sakamakon waɗansu tarin laifuka wanda ƙasar Turkiyya ta ayyana cewa firaministan ƙasar Isra'ila yana aiwatarwa ta hanyar kama masu agaji na Flotilla Sumud, masu safarar kayayyakin jin ƙai ta hanyar jirgin ruwa domin shiga zirin Gaza ga al'ummar Falasɗinawa da ke rayuwa a cikin kullewar Isra'ila. A cikin wani sabon ci gaba wanda ya matuƙar jan hankali kan rikicin yankin Gabas Tsakiya, ƙasar Turkiyya ta nemi hukumar tsaron ƙasa da ƙasa Interpol akan ta fidda red notice na yunƙurin kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Ƙasar Turkiyya ta nemi wajibi a gabatar da shari'ar gaskiya akan zargin da ake na ƙaddamar da matakin hare-hare akan jiragen nan na ƙasa da ƙasa masu ɗauke da kayayyakin jin ƙai Global Flotilla Sumud, wanda ake zargin an ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare akan jiragen tare da tsare waɗansu daga cikin ma'abota wannan ayari. Ministan Shari'a na ƙasar Turkiyya Akin Gürlek ya bayyana cewa an buɗe wannan shari'a ne sakamakon ƙarar da wani mutum ya shigar a babbar kotun hukunta manyan laifuka da ke Istanbul a ƙasar Turkiyya a ranar 14 ga wannan wata na Agusta da muke ciki. Hukumar ta bayyana cewa an gurfanar da waɗannan adadin mutane ne biyo bayan waɗansu zarge-zarge masu matuƙar nauyi waɗanda suka haɗa da take 'yancin ɗan adam da kuma zargin aiwatar da kisan kiyashi, tsare mutane da gangan ba bisa ƙa'ida ba, zargi akan raunatawa da kuma azabtarwa, zargin ƙwace dukiya, lalata dukiya ba bisa ƙa'ida ba da kuma zargin haramta hanyoyin sufuri na al'umma. Turkiyya ta ce wannan al'amari yana da alaƙa da tsare jirgin agaji na Global Sumud Flotilla wanda aka bayyana cewa an tsare shi akan ruwan ƙasa da ƙasa, wanda waɗansu daga cikin mutanen da ke wannan jirgi har zuwa wannan lokaci suna tsare a hannun hukumomin Isra'ila. Matakin Red Notice dai wanda ƙasar Turkiyya ta nema ayyana akan Netanyahu yana nufin hukumomin 'yan sandan ƙasa da ƙasa akan tsaro da bincike kan wani mutum da ake nema kan zarginsa da wani laifi a cikin dukkanin ƙasar da ya shiga domin duba yiwuwar kama shi ko kuma tsare shi a bisa yadda dokar wannan hukuma ta bayar da kuma buƙatar yiwuwar miƙa shi ga wata ƙasa idan hakan ya taso a tsarin dokar wannan hukuma. Abin tambayar dai a wannan lokaci shine, hukumar Interpol za ta amince da buƙatar Turkiyya na yunƙurin kama Firaminista na Isra'ila Benjamin Netanyahu, ko kuwa dai hukumar za ta yi watsi da wannan buƙata ne ba tare da aiwatar da ita a aikace ba? Me ra'ayinka?